Sannu jika.
To alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya basa ba mu ikon dawa. Saboda haka za mu ci gaba da koma wajen malam insha Allah don yin mana bayanai akan matsaloli da suka yi saura. To malam, me yake cewa za mu shiga abu na gaba kenan? Ina ganin waccan mas'ala ai ta abin nan ta fito fili ko?
Yauwa, to sai yar mulahaza haka ta istidraki, kamar akwai abin da ya shafi kamar bayan mas'ala da muka faɗa ta shafa kamar jambaki a leɓe ɗin nan, ko kuma yawa ko shafa wani mai a leɓe ko wani abu, da ma abin da mun faɗa ba, abin da ya shafi kamar jini ya fito daga bakin mutum.
Na'am, akan to a mas'ala ta biyu kenan. Na'am. To na'am, akramakallah.
Ka gani ko?
Mhm.
To a nan idan ya zamanto cewa kamar wannan mai ɗin da aka shafa a leɓe ko kuma jambaki, a yadda ya shiga cikin bakin mutum ya zama ya ɓace a cikin yawu, ta yanda kamar na ba da misalin da mutum zai tofar da yau, da za a iya ganin ga bakin, da mutum zai tofar da za a iya ganin wala Allah ga man in wata kala ce da shi da za a iya ganin sa.
Mhm. Na'am. To. To. To, eh. Na'am. Na'am.
Kaga wannan bai zama ya ɓace a ciki ba. To kaga wannan shi ke karya azumi.
To na'am.
Amma idan ya zamanto cewa wannan man da ya shiga cikin yawu ko kuma ainihin jan bakin ko wani abu da aka shafa ɗin, a'a, wato ya ɓace ba a ganinsa, da mutum zai tofar da ba za a ga komai ba.
Na'am aka. Mhm. Ahsant. Na'am. To ba ba bambanci kenan.
Da zai tofo za a ga ba a ga wani abu ba, saboda ya ɓace a ciki ta yadda ma inda za a lissafta shi kawai za a ce yawo ne.
Na'am. Ba za a ganiya.
To wannan yanayi baya karya azumi.
Eh. Na'am.
Amma a taƙaice in abin mu gaya wa mutum me ya kamata ya yi a wannan janibi ɗin ne, shine cewa dole ne mutum ya lura, tunda wannan kiyayewa ka ce wannan abin ya zama mustahlik ne, ya ɓace a cikin yawo ko bai ɓace a cikin yawo ba.
Mhm. Akramakallah. To. Na'am. Na'am.
Kaga watakila sai an zo an kaga mutum watakila sanda ma ya cakuɗi da yawun mutum ya haɗiye bai sani ba.
Akramakallah. Eh. Sai an tantance. Mhm. Mm. Ba bambanci kenan.
To kaga idan abin mu ba da shawara ne, sai mu ce dan bisa kaucewa irin waɗannan abubuwa ɗin, to ƙadaral imkan mutum ya ƙoƙarin ya kaucewa, tunda akwai ihtimali yanayi da zai azumi zai iya karyewa, akwai yanayi da azumi ba zai iya karyewa ba.
Mhm. Mas'ala eh. Mhm.
To kaga da mutum zai kaucewa abubuwan, ko kuma in ta kama yana da buƙata ɗin, ya tabbatar yanayin da ya yi ɗin babu ta yanda za a yi ya haɗiye abin ko.
To eh. To. Na'am. Mhm. Ko ya sa kaɗan kenan.
To kaga da mutum zai yi haka, da ma shi kenan ya kaucewa al'amarin.
To akramakallah. Na'am.
In kuma ma da yanda zai iya bari ɗin ma, to kana azumi ma tana azumi mai sai ta wani sa jambaki, ai da sai a bari ma ɗin haƙura ma, ko ba haka ba.
Akramakallah. Asa. Haka ne.
Ka gani in ma mai gida za yi wa kwalliya, ka ga bayan shan ruwa tunda sannan babu matsala sai a yi.
Akram.
To irin wannan dai yanayi ɗin dai.
Malam, da yake ana samun masu shiga gari wani
To ai mace ba a ce za ta shiga gari ta zo ta yi kwalliya ba kuma tana keta gari.
Akramakallah.
Ala ayi halin dai wannan dai shine dai wato yar mulahaza ɗin da muka ƙara yi haka.
To, to babu laifi malam. Mhm. To babu laifi malam, godiya sosai malam insha Allah.
Sannan wancan magana na faɗa ta wato kamar jini ya fito daga bakin mutum ko wani abu, shi ma wannan idan mutum ya tofar da jini ɗin nan wanda ya gani, idan har da wani jini ragowa wanda ya zama mustahlik ya ɓace a cikin yawu ba ma za a gan shi ba, to wannan da an haɗiye yawu babu wani matsala.
To
Amma ka tabbata ga shi yawun ne, jinin ne a ciki, to dole ne a fitar da shi daga cikin baki.
jinin ne a fili. To yayi ta wanki kenan malam ko?
To a ba wajibi ne ya wanke ba, tofar da shi ya wadatar ya tabbatar da yawa.
To a to ba kai ya haɗe. Na'am.
Na'am.
To malam, za mu tsallaka abu na gaba ko kuma mas'ala ta gaba. Ita ce hukuncin me ake cewa mutumin da maniyyi ya fito mishi da rana kenan.
To ya yi kyau. To shi abin da ya shafi fitowar mani daga mutum da rana shine cewa fitowar mani daga mutum da rana, yanayin da yake karya azumi shine idan mutum ya ganganta, ya yi ganganci, ya yi wani abu da maniyyi zai fito masa da rana bisa ganganci, shi ya ga dama, shi ya janyo ya haka, ko kuma ya aikata abin da ya san daman fa in yi haka ɗin, ko dai ya ganganta fitar da mani ɗin, ko ya aikata wani abu wanda ya san cewa fa daman in ya aikata wannan aikin a bisa yadda yake shi hakan za ta faru, ko duk wani abu da ya san cewa in ya aikata hakan, hakan za ta faru, kaga ya yi ganganci kenan.
Mhm. Mhm. To. To. Kamar shi ya janyo shi kenan. To akram. Mhm. To. Eh. Ko kalamai ko kuma tunani. Na'am. Ya Allah.
To a nan ne bayan karyewar azumi Kuma akwai kafara.
To inna.
Amma idan mutum a kwanta mutum bacci ya kwanta sai ya mafarki, ko kuma a'a bai aune ba, kawai sai ya je an ba zaɓin kansa, a ce wato bai niyya ba, bai kasidin hakan ba, kawai ji yayi abin ya fita bisa kuskure.
To akram. Mhm. Na'am. Akramakallah. Na'am.
Ka gani, wato ba shi ne ya yi nufin yin abin ba, abin da ake cewa an ghairi ikhtiyarin, ba shi ne ya ga dama ya ba, kawai ji yayi abin ya afku.
Akramakallah. To na'am malam.
To wannan ba shi da matsala, mafarki ya yi ko kuma kawai ji yayi abin ya same shi, to wannan ba shi da matsala.
Mhm. Ya fi zo mashi eh. Na'am.
Na'am.
To muna godiya.
Na'am.
To matsala ta shidda shine menene, shin wajibi ne akramakallah idan mutum ya yi maholki da rana ya sauri ya yi wanka ko ya ne, ko lokacin da mutum ya ga dama kenan?
To shi abin da ya shafi kamar da muka yi bayani, wayar gari da janaba yana karya azumi. Amma idan mutum da rana sai mafarki har janaba ta same shi, to a wannan lokacin baya cikin wancan hukuncin.
To. Mhm. Mhm. To.
Illa iyaka wazifarsa shine cewa yayin da kaga akwai sallah za ta zo, zai sallah ko?
Ƙwarai.
To kaga lokacin da zai sallah ai dole sai yayi alwala. A taƙaice wajabcin ya sauri yayi wanka ɗin nan shine saboda ya aikata wani aiki wanda in za a aikata shi wajibi sai da tsarki, kamar sallah.
Mm. Mhm. Na ji shi. Na'am. To ƙwarai.
Idan zai kaga dole ne sai yayi tsarki, mai janaba ba zai zo ya sallah ba.
Mm, na'am. Ƙwarai.
Ka gani, to a wannan yanayi wajibi ne gare shi ya yi wanka saboda yin wannan sallar.
Mm.
A taƙaice dan ya yi mafarki yana cikin yin azumi da rana sai ya mafarki, da rana nake magana ba da daddare ba.
To. Mm. Eh. To akrama.
Idan da daddare ne ya mafarki, kaga wajibi ne kafin gari ya waye ya yi menene, ya yi wanka kafin alfijir ya keto, wajibi ne ya wanka.
Mm. Ya yi sauri ya yi wanka. Na'am.
Amma yanzu muna magana bayan ketowa alfijir, kafin rana ta faɗi, kafin shan ruwa sai ya mafarki.
Na'am. Na'am. Ka eh. Mhm.
To a wannan lokaci ba wajibi ne ya gaggawa ya je wanka ba, amma wajibi ne idan zai sallah ya tashi ya yi wanka, ko idan zai aikata wani abu na wajibi wanda sai an yi tsarki ake aikata shi, wannan ne ya zamanto wajibi sai ya yi ainihin wanka.
Na'am. Da ya tashi eh. Ya in lokacin sallah. Na'am. Mhm. To akrama. Na'am. To.
Na'am.
To malam, mun zo kan mas'ala cewa shin mutumin da bai san ba cewa istimna'i yana ɓata azumi, shi wannan ya yake kenan?
Na'am. To a nan muna da shi ma akwai yanayi.
Mhm.
Janaba ko ta wani hali mutum ya ai wato al-istimna shine mutum ya aikata wani abu,
Na'am. To nema kenan.
mutum ya aikata wani abu da zai fitar da maniyyi daga gare shi.
Mhm. To
Na farko wannan aiki akwai masu yin tambaya da dama, wasu cewa wai wasu suna cewa da mutum wal iyazu billah ajallakum Allah ya je ya aikata zina, ko wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
akramakallah. Akramakallah. Mhm. Na'am. Wa yazuru fahishatan wa sa'a sabila. Na'am.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, ba wai kada yi zina ba, kada a kusanci zina.
Yace. Akram kusanta.
Abinda zai sa idan an je sa a tsinci kai an kusa da zina, Allah ce kada a yi shi.
Ai. Mhm.
To a nan wasu suna ƙoƙarin su ce to shi al-istimna mutum ya aikata wani abu wanda zai biya wa kansa buƙata ya fitar da mani da kansa, ajallakumullah, cewa suna so su ce to yanzu da je ya aikata zina, wato sun yi muƙayasa ne, kaman ga wani gundume man zunubi, ga wani zunubi babba amma bai kai shi ba.
Kusanta. Mhm. To. Wal billah. To. Mhm. To eh.
Akwai ƙato, akwai ƙatoto ko?
Akwai eh na'am akan.
Ga ƙatoton zunubi ajallakumullah shine zina, ga kuma al-istimna aikata wani abu da mutum zai fitar da maniyyi a gare shi, shi ma babban zunubi ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
To a nan wasu suke ƙoƙarin su ce to kaga da ya je wancan ƙatoton gwanda ya aikata babban.
To.
Ƙiyasi suke ko?
Akramakallah. To akramakallah.
Ai akwai wasu malaman da suka tafi akan cewa na'am, akwai maganganu wai menene ma babban zunubi, menene ƙaramin zunubi ko?
Na'am. Mhm. To. Akramakallah. Mhm.
Can Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum ko?
Kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir. Na'am, wa nudkhilukum madkhalan karima. Na'am.
Ka gani wasu sai suka ce a to kaga tunda Allah ya riga ya faɗa ai akwai babban zunubi, kaba'ira ma tunhauna anhu, yani adh-dhunubul kabira, manya manyan zunubai.
Mhm. Ƙwarai. Eh ma tunhauna eh. Akrama. Na'am.
Ka gani?
Haka yake.
Wancan kuma inda Allah yake cewa wal fawahisha illa lamam, sai suka ce allamam ɗin nan ai as-sagha'ir ne, ƙananan zunubai.
Illa na'am ƙwarai. Na'am, ai al'asgar, na'am, To.
Amma akwai kuma wasu ruwayoyi da suke nuna cewa ai al-israru ala dham, zunubi ko ƙarami ne idan ana ta aikata shi, ana ta aikata shi, to shi ma ya zama kabira.
Na'am. To.
Wato a taƙaice wajen tashkisin wannan zunubin ƙarami ne, wannan zunubin babba ne, abu ne wanda yake yana da menene, akwai saɓani mai girma mai yawa a tsakanin malamai kan bayanin.
Akramakallah, na'am. Eh. Mhm. Mhm. To akar. Na'am, tantance.
Na'am, an yanzu an yadda badwan cewa akwai babban zunubi, akwai ƙaramin zunubi, ko?
Mm. Akwai ƙarami. To akramakallah. Eh.
To yaya ne, me tahdid haƙiƙi ya ake tantance babban zunubi da ƙaramin zunubi?
Ya ake tantance? Na'am.
Wato natija in ka kai sai ka ga cewa to waɗanda suka ce zunubi ɗin nan ga ƙaramin, wannan su ce a ai babban zunubi shine wanda Allah ya yi alƙawarin cewa zai sanya mutum wuta, bayanin su ne.
To. Ah.
Wancan kuma sai a ce ai ƙaramin zunubi shine wanda aka duba ko a aya ko a riwaya ba a sami inda aka yi alƙawarin cewa wanda ya aikata wannan abin za a sa shi a wuta ba, amma dai an ce kada a aikata.
Ba za a sa shi. To. Na'am.
Wasu kuma su ce a'a, su ma su faɗi ra'ayinsu.
Na'am akram.
Wasu a ai babu wani abu sunansa, kowane zunubi babban zunubi ne, illa iyaka girma nisbi ne.
Mhm. Ba ƙarami ba. Mhm. To.
An ka kalli wannan zunubin ka gwada shi da wancan sai ka ga wancan ya fi shi girma.
Akramakallah.
An ka kalli wannan zunubin ka gwada shi da wancan sai ka ga wancan ya fi shi girma.
Mhm.
Sai suka ce ƙaramin zunubi da babban zunubi abu ne nisbi.
To akramakallah.
Wato kowane zunubi inda za ka kalle shi a kan kansa fi nafsihi wa fi zati sai ka ga babban zunubi ne, amma ta yaya zai zama ƙarami in ka kwatanta shi da wani?
Eh, na'am akram. Na'am.
To a nan sai wasu suke ƙoƙarin su nuna cewa da mutum ya je ya zina gwanda ya je wal iyadu billah ya aikata wani abu a tare da kan kansa yadda zai biya buƙata ta yadda ba sai wannan ba.
Sai billah istim.
To a nan fiqihu na makarantar Ahlul Bait da abin da ya kama daga ruwayoyi daga imamai, hukuncin shine istimna shi akan kansa haramun ne.
To. Mhm. Akramakallah. Hukuncin istimna'i kenan. Mhm. To na farko kenan.
Haramun ne na farko yin wannan aiki din, abin da Laraba suke ce mata al'ada sirriya.
Na'am, na'am. To.
Wannan al'amari haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba ka da damar kai kiyasin sakace da ka yi wannan gwanda an yi zina, afwan, da a yi zina wal iyadu billah gwanda an yi wannan.
Na'am akram. To. Mhm. Na'am.
Mutum ba shi da ikon yi haka.
To ba wani ƙiyasi bakin abin da nas.
Ba ikon ka halatta wannan zunubin ka saboda wancan zunubi din.
Oh.
Ba mutum ba shi da haƙƙi wannan kiyasi din.
Na'am.
Ta wannan janibi kenan haramun ne.
Ah, na'am akram.
Amma mutumin da ya aikata ya ainihin azuminsa yake.
Mhm. To.
Hanya ta farko shine cewa tana iya wa idan ya zamanto cewa ya san cewa aikata haka yana ɓata azumi, to a nan azuminsa kai tsaye ya karye, kuma baya ga ramuwa akwai kafara a kansa.
Mhm. In shi ya janyo da kai ne.
Ya san cewa wanda ya aikata da kansa ya istimna hakan yana karya azumi, amma duk da haka sai ya aikata bayan ketowa alfijir kafin shan ruwa ya aikata haka.
Mhm. Akramakallah.
To kaga a nan
Wannan, mhm. Wannan kalma ɗin ta istimna kamar larabci ne ko zai
na ga mun faɗe ta ne da Hausa sau da yawa kawai shi isa sai ya sa nan kawai nazarce.
akramakallah ko akwai ishara da ya dace a yi saboda wasu su fahimci a haƙiƙa.
To shine mutum ya aikata wani abu da zai fitarwa da kansa mani da kansa, shine istimna a taƙaice kenan.
To. Na'am akramakallah. Mhm.
Yauwa, ban sani ba ko mutum ya gamsar da kansa da kansa.
To mutum ya gamsar da kai ne kenan. In yana jin kamar gwauranci ya dame shi, eh.
Ka gani to ala ayi halin kuma menene ya dame shi ta wannan janibi din.
To. To babu laifi malam.
Yauwa, to idan mutum ya aikata haka ya san cewa yin hakan yana karya azumi, to a nan azuminsa ya karye, kuma baya ga ramuwa ya jibi a gare shi ya kafara.
Mhm. Mhm. Na'am. To.
Kaji ɗaya kenan ko?
Na'am akramakallah. Ƙwarai.
Sannan abu na biyu
Mhm.
ya san bai san cewa wannan aikata hakan yana karya azumi ba, amma dai ya ji ana cewa yin gamsar da kai haramun ne, amma bai san cewa idan an aikata yana karya azumi ba.
Mhm. To. Haramun ne. Akramakallah to.
Nan ma a bisa ihtiyadi na wajibi shine cewa in ya aikata, tunda ya san cewa haramun ne, a taƙaice wani hukunci ne kulli cewa mutumin da ya san cewa ga wani abu aikata shi haramun ne, amma bai san cewa wannan abun in an aikata shi duk da cewa haramun ne yana karya azumi ba, to idan ya aikata shi Azuminsa ya karye, baya ga karyewa cewa baya ga ramuwa, to kuma kafara tana kansa.
Mhm. Mm. To. Na'am. Na'am akram. Bai sani ba, eh. Mhm.
Don haka a nan ya san cewa yana ta ji ya sha ji aka ce wannan gamsar da kai ɗin haramun ne.
To. Wannan ba bambanci maza ko mata.
Ba bambanci, ba bambanci, duk wanda yana iya yin haka ɗin.
To. To.
Ka gani ko? To saboda haka sai ya zo ya aikata, amma bai san cewa yana karya azumi ba.
Mhm.
A nan ma bisa ihtiyadi na wajibi kaga zai bayan ga ramuwa zai kafara, karo na biyu kenan.
Na. Mhm. Insha Allah.
Amma abu na uku kuma shine cewa idan bai san cewa wannan abin da ya haramun ba ne, bai taɓa sanin cewa yin haka haramun ba ne, kuma bai san cewa ma wannan abin yana karya azumi ba, shi ya ɗauka ba haramun ba ne kuma abin baya karya azumi.
Mhm. To shi bai sani. Mm. Haka ne. Na'am.
A nan ma an yi wani tafsil, shine cewa rashin sanin nasa ta wani dalili ne, akwai an kusurin ko an taƙasirin ne, ko ya wato akwai yadda zai ya sani din, bai kamata a ce irinsa yana tare da waɗanda suka sani, akwai yadda zai ya sani cikin sauƙi, amma kuma bai sani din ba, ya ƙi ya sani din, ya hana kansa ya sani din, ga malamai ga hanyoyi da zai sani, ya ƙi sani.
To. To. Mm. To akramakallah. Mhm. Ƙasiran muƙassir kenan. To. Sai zaman shi. Na'am, ga malamai unguwarsu. To.
To shi ma a nan gurin sai aka ce zai zamanto cewa a nan saboda bai sani ba, to kawai azuminsa ya karye amma babu kafara.
Mhm. To.
Amma idan ya riga cewa ya kamata ya sani din, shi ya ƙi ya sani,
Mhm. Ya yi kwancinsa.
wancan kenan wanda na farko wanda ya kamata ya sani ya ƙi ya sani, to ba bambanci da wancan maganar.
Eh. Na'am.
Ga hanyar da zai sani bai sani ba, taqsir yayi, to a nan zai yi ramuwa da kafara.
Taƙasir, eh. Ba bambanci da ya san hukunci, eh.
Yauwa, babu bambanci. Amma wanda ya zamanto cewa bai sani ba kuma babu yadda za a iya sani, ka gani ba sakaci ba, ba ganin daman kai ya sani ba ne, dama da ya ga malaman da ya tambaya, da hanyar da zai sani da ya sani.
Allahu akbar. Mhm. Da yi akwai. Na'am.
To wannan shine aka ce to kaga shi a nan azuminsa ne ya karye, daga baya idan ya fahimta to zai rama azumi banda kafara a kansa.
Mhm. Na'am. To shi da ɗan sauƙi sauƙi kenan.
Yauwa, shi da sauƙi kenan, azumi amma ya karye.
Na'am. To azumi ya karye.
Yauwa, yauwa, kaga hanya ta biyu, hanya ta nawa kenan?
To babu laifi. Mhm. Ta yaya?
Na uku kenan muka hanya uku muka faɗa.
Mhm.
Sannan akwai abin da ya shafi wato abin da ya shafi sauran wannan, kamar yadda muka bayani akan kafara, abin da ya shafi kafara, dangane kuma da abin da ya shafi sallah.
To. To.
Wannan salloli da ya yi su bayan ya yi wannan istimna'i ɗin, salloli da ya yi su, to a nan sai ya rama sallolin da ya aikata.
Ya yi wannan aiki, eh. Mhm.
Yawwa, na'am.
To. Kenan ba azumin ɗaya ba.
Yauwa, banda azumi ba wannan magana azumi mun rufe ta, yanzu magana sallah ake.
Mm. Eh, ba.
Sallah ita kuma hukuncinta ba ko da yaushe ne za a ce da kowanne hukuncinsa daban.
Mm.
Sallah da azumi ibadu ne masu zaman kansu daban-daban, kuma hukuncinsu daban.
To.
Na'am,
To malam muna godiya.
na'am,
To za mu tsara tsallaka matsala ta gaba.
na'am.
Ita ce shin menene hukuncin mutumin da ya yi iftar, ma'ana ya ci abinci ba so ɗaya ba so biyu ba a cikin rana ɗaya da kuma watan azumi?
To wannan akwai matsala da ake ce mata hal ta ta'addadu al-kaffara bi ta'addud irtikabil muftir am la?
Na'am, to.
Shin mutum idan ya aikata wani abu da yake karya azumi, mun yi bayani cewa mun yi bayanin kafara.
Mhm. To. Mhm.
Kafaran nan shine kamar yadda mun sha faɗarta, mun ko shirin da ya gabata mun faɗa, shine cewa kafara ɗin nan abu ne guda nawa?
Mhm.
Abu ne ɗayan uku ake yi, ko
Mhm. Mhm. Ƙwarai, ƙwarai.
ba haka ba ne? Ko dai mutum ya yi azumi na kwana 60, shine zai yi 31 a jere,
Bitartibi. Mhm. Mhm. Mhm.
ko kuma ya ci da miskinai 60, ko kuma ya yanta wuya.
Ƙwarai. Mhm.
Yanzu babu bayi, babu maganar menene, babu maganar yanta wuya.
Mhm. To, to yi.
To a nan idan mutum ya a wuni ya aikata wani abu wanda yake karya azumi, to a lokacin nan in bisa ganganci ya yi shi, yana sane, amidan muta'ammidan an ghairi udhrin shar'i bi ghairi udhrin shar'i, Ba tare da wani uzuri na shari'a ba, hakan nan ya ga dama ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da aka ce suna karya azumi, to a sannan kaga kafara ta hau kansa, zai rama azumin sannan kuma zai yi kafaran nan.
Mhm. Mhm. To. Akramakallah. Mhm. Na'am. To. Eh. Mhm. To. Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa wannan abin da ya aikata so ɗaya ya aikata ko kuma so da yawa ya aikata, misali da za mu ga mutum da rana ana azumi yana sane sai ya ci abinci ko ya sha wani abin sha ko ya aikata wani abu sai ya so ɗaya, kai jimawa can ma sai ya ƙara cin abincin, wato sai wani lokacin ma dai a cikin wunin sai ya ƙara cin abincin, kai sai ya ƙara shan wani abin.
Mhm. To. Mhm. To. Akarmakallah. Ya rumtse ido. Ya rumtse ido ya ci gaba. Akarmakallah. To.
To ana aka ce don mutumin da ya karya azuminsa, wato ko da ya maimaita abin ya karya azuminsa, to kafara ba za ta karraru ba, sai dai idan
To. Wani azumin.
ta hanyar jima'i ne a jallakumullah ko kuma ta hanyar istimna.
Mhm. Wal-iyazu billah. To.
Wato waɗannan abubuwan da muka jero muka ce suna karya azumi, duk abin da mutum ya aikata, misali gari yana waye bayan alfijir ya keto sai mutum ya ci abinci, ya wuni yana cin abinci, to kafarar rana ɗaya ce a kansa.
Akarmakallah. Mhm. Na'am. Duk wannan wani ɗin.
Yawa kafarar rana ɗaya ce a kansa.
Mhm.
Ko ya sha ya wuni yana sha, kafarar rana ɗaya ce a kansa.
Akarmakallah.
Amma da karya azumin da ya yi jima'i ya je ya yi, to wannan idan ya jima'i sau ɗaya a wuni ɗaya yana da kafarar rana ɗaya.
Ya ci abinci kuma ya koma to. Mhm.
In ya ƙara yi a ranar, to kafara ta ƙara maimaituwa, wato kamar ya karya azumin wata ranar ne, kafara za ta ninku so biyu kenan.
Mhm. To. Inna lillahi. Ya ƙara linka. Mhm.
In ya ƙara yi kafara ta uku kenan, ko so nawa ya yi kafara za ta maimaitu.
Mhm. To. Inna lillahi.
Hakanan istimna da muka gama bayani yanzu ba daɗewa, shi ma idan mutum ya aikata shi yana sane bisa ganganci ya aikata ya yi so ɗaya, kafara ta hau kansa.
To. Mhm. Mhm. To. Mhm.
Ya ƙara yi, to kafara ta hau kansa.
Mhm.
In ya ƙara yi ko so nawa ya yi, shi ma kafara ta karraru, ta maimaitu.
Na'am. To. Mhm.
Amma banda waɗannan abubuwa guda biyu, aljima'u wal istimna, aljima'u wal istimna, banda su, to duk abin da mutum ya karya azumi da shi ko da ya maimaita so nawa a rana ɗaya, to kafara ɗaya ce a kansa.
To. Eh. Na'am. Amma in wa'ancan ne
Amma in waɗannan abubuwan guda biyu ne, jima'i ko kuma istimna, to wannan abubuwan idan ya aikata su, to ko so nawa ya maimaita su, kafara duk sanda ya ƙara kafara ta maimaito, duk sanda ya maimaita kafara ta maimaito.
kafara ma ha. Mm.
Wannan shine hukuncin wannan abin da ya shafi shi wannan ainihin maimaituwar kafara kenan.
Inna To Allah ya tsare.
Sai kuma abin da ya shafi kamar kafara ta jinkirin azumin watan Ramadan, ramuwar azumin watan Ramadan.
Mhm.
Wajibi ne mutumin da ake bin sa azumin watan Ramadan bai yi ba, wata larura ta sa bai azumin watan Ramadan ba, kamar mace ce tana al'ada ba ta yi azumin watan Ramadan ba, mutum ne ba shi da lafiya bai azumin watan Ramadan ba, adadin kwanakin nan da ya yi bai azumi ba, kaga wajibi ne kafin watan Ramadanan shekara mai zuwa baɗi ya zo, wajibi ne ya rama wannan azumin.
To. Eh. Mhm. Mm. Eh. Wani azumi. To. Mhm.
Yana sane ya warke lafiya ƙalau, ita ma kawai sai ko shi ko ita sai suka yi sakaci, sai suka ƙi ramawa.
To. Mhm.
Aka ce shi wannan jin har sai wani watan Ramadan ɗin ya zo ya riske su, ba su rama azumin da ake bin su bara ba, ga wani azumin bana ya zo ya riske su, sun yi sakaci suka yi jinkiri, to wannan akwai kafaratu ta'khir.
Wani ya sallamu. Mhm. To.
To ita kuma kafaratu ta'khir ɗin nan shine cewa idan mutum ana bin sa azumin bara ya jinkirta bai rama wannan azumin ba har azumin bana ya zo ya riske shi, sannan bayan azumin bana ya riske shi din, bayan sallah bai ƙara rama azumin bara ɗin nan ba har to a nan kafara ba ta maimaituwa kan fara jinkiri.
Na'am. Mhm. Eh. Mhm. Mm. To. To.
Kafara dai guda ɗaya, kafara jinkiri ko kafara jinkiri ƙwaya ɗaya ce take kansa, ko shekara nawa ya bai rama azumin nan ba, kafara ɗaya ce da kuma wannan ramuwa azumin tana nan a kansa, dole ne sai ya rama wannan azumi ɗin da ake bin sa.
Gwada. Mhm. Ah. Kafara. Na'am.
Na'am.
Akarmakalla, a nan wurin in an ce kafaratu ta'khir, ma'ana ta jinkiri, shin a nan wurin idan wani azumi ya zo Ana nufin in bai yi shi ba na waccan shekara duka ne ko wasu kwanuka daga cikin?
Na'am. A'a, shine azumi kawai, ana bin sa azumi na bara, sawa'un gaba ɗaya ne ko wani abu daga cikin azumin bara.
Wani rabi. To,
Ya sami iko da sukuni da dama da zai rama azumi na bara, amma bai yi bai kirama har azumin bana ya tarar da shi ba dalili.
Sai ya
To kaga a nan sai yayi kafara jinkiri.
To babu da Malam, muna godiya ƙwarai.
Na'am.
To malam, masu mas'ala ta tara kenan.
To yayi kyau.
Shin tilasta mutum akan ya aikata wani abu wanda zai bata mishi azumi, ko ya ci abinci, ko kuma ba shi da zaɓi akan wani abu, shin shi wannan yana bata azumi ne ko kuwa ne?
Na'am. To a nan muna da abin da ake ce masa al-ikrah.
To.
Muna da kuma abin da ake ce masa salbul ikhtiyar.
Gashi saura minti 3 ana mana ishara.
Saura minti 3 ko?
Eh, Mas'ala.
To abin da ake ce masa al-ikrah shine a sami mutum a tursasa shi, a ce idan baka karya azumin nan ba sai an harbe ka.
To akramakallah.
A ce masa ko in bai karya azumin nan ba za a halaka shi, ko in bai karya azumin nan ba za a halaka dukiyarsa, za a ƙwace masa dukiyarsa, ko kuma in bai karya azumin nan ba za a keta mutuncinsa.
Akarma. To ko
Ta yanda wannan wato aka kalle shi urfan za a ce eh lallai wannan kuma yana da ihtimalin ganin cewa fa mutanen nan fa da gaske suke fa, in fa bai abin da suke so ba, in bai abin da suke so ba fa lallai za su aiwatar fa.
Ko a ɗaure Da gaske ake. To. Na'am.
Ba wasa suke ba, ba mutanen arziki ba ne, azzalumai ne, suna iya aikatawa.
Haka. Na'am.
To a nan idan aka tirsasa shi, da aka tirsasa shi ce to a'a ku bari zan yi abin da kuka ce.
Na'am.
Sai ya ɗauki abin, misali wani abu suka ce ya ci, sai ya ɗauka ya ci.
To an tilasta yake.
An tilasta shi, amma da aka tilasta shi sai ya zo ya ɗauka ya ci.
Akramakallah.
To a nan azuminsa ya karye, amma ba zai kafara ba, ramuwa kawai zai.
To akramakallah.
Yawwa.
Dan wani lokaci ana samun irin wannan matsalar malam, sai a ce in shugabanni suka yi sallah wasu ba sai a kira sai a ce sai sun ci abinci.
To kaga idan da aka ce aka ku ci abincin nan ko a ɗaure ku, ko ku ci abincin nan ko a yi muku tara, ko a yi muku kaza, ko a yi kaza.
To.
To sai suka ci, to a nan menene? Za su yi ramuwa ba kafara.
To.
Amma da a ce kama su aka yi ta ƙarfi, suna ƙi suna kawai da aka cusa, sai da aka ciyar da su abinci ta ƙarfi da yaji, aka cuccusa musu abincin.
Na'am.
Kaga ba su suka ci ba, ciyar da su aka yi.
Ba su Na'am.
To a nan azumin su bai, a nan azumin su bai karye ba.
To
Kuma ba kafara, ba ramuwa, ba kafara.
Na'am, To kai.
Ka gani? Amma wannan salbul ikhtiyar kenan. Salbul ikhtiyar yana da masadik.
Salbul
Tana iya wa can tirsasa su akai, da aka tirsasa su suka ce a ku dakata, ba sai kun da ke mu ba, sai kun mana kaza, za mu ci da kanmu. Sai suka ci da kansu.
To.
To ana azumi ya kare.
To.
Amma in ma ta ƙarfi aka ci da su, ta ƙarfi aka cusa musu abincin, to anan azumi bai kare ba.
To ga ta malam.
Lokacin ya ƙure ne?
Ga dai saura saƙon 30.
Yauwa. To wannan a taƙaice abin da wannan, ko kuma a'a mutum ba ikhtiyari, bai sani ba, kawai sai abu ya faɗa masa baki, ko kuma a'a wani bisa kuskure ne, ba shi ya ga dama ba, ba nufi yayi ba, kawai sai abin ya shiga cikin bakinsa, ya ji ya haɗiye shi.
Ba da niyya ba, eh. Na'am.
To kaga wannan ba ikhtiyar.
Na'am.
Kaga ikhtiyar tana iya wa wani ne ya yi wa mutum salbul ikhtiyar ɗin, ya zama ba shi da zaɓi.
Na'am.
Tana iya kuma mutum da kan kansa ne ma, ba wani ya zo ya sa bakinsa ya ta ƙarfi ya cusa masa abinci ba. A'a, shi ne yana cikin yin wani abinsa sai kawai abin ya tafi.
To.
Ko to wannan yanayi din idan ya samu ba ikhtiyar, babu zaɓi, to a nan babu ramuwa, babu kafara. Amma an mujarradin tirsasawa ne, bayan an tirsasa mutum kuma sai ya zo ya karɓa ya yi, to a nan azuminsa ya karye, illa iyaka saboda ikra ɗin da aka yi, babu kafara sai ramuwa kawai.
Malam, muna godiya, lokaci kuma ya riga ya kawo jiki.
To, insha Allah.
Insha Allah, Allah saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallo, za mu sake koma dai wajen hutun nan dai da kuka san muna tafiya. Saboda haka idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku da ba ku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Muna jiran ku.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sanni jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sanni jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.